KGTV, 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 Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a masu kallon Kaurangwandu Television, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. A yau ga mu fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke nan cikin garin birnin Kebbi, a inda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, zai raba wato motoci ga manyan sarakunan da ke gare mu a nan cikin jihar Kebbi, wayanda suka hada da Sarkin Gwandu, Sarkin Kabin Argungu, Sarkin Yawuri da kuma Sarkin Zuru. Da fatar za ku biyo mu domin ku ga yadda wannan bukin zai wakana.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san.
Wadda a yau da yarda Allah mai girma gwamna ya ga ya cancanta ya karrama wannan uwaye namu da wannan motoci irin na zamani. A gurguje, ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan so in ɗauki wannan dama in mai da abin magana a hannun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin ya ɗan ba da haske a dangane da wannan. Your Excellency, bismillah.
Today also we are making another history. We have recognized the importance of all our institutions. We have provided official vehicle for members of Kebbi State House of Assembly in order to ease their official engagements. We also did it the same with the members of State Executive Council to ease their official engagement and to reach the grassroots. We have done for security agencies because if there is no peace, there is not going to be any meaningful development. We have done it for key officers, chairman of our local government council, and chief executive of board and parastatal and extra ministerial. And today, in order to take care of our royal fathers, to ease their transportation problem, because I understand that their vehicles are old. And morally, as government, we know the importance role our key royal fathers are doing, not only in this state, in Nigeria as a whole. We don't want a situation where our royal fathers will be called maybe to Abuja or Kaduna for official engagement. Before they start the journey, they will start thinking, which car am I going to use? Because their vehicles are old. So that is why, as government, we must be alive to our own responsibility to our royal fathers. Therefore, the government of Kebbi State, under my able leadership, decided to purchase a befitting vehicles for our royal father, four of them. I want to use this opportunity also to thank our royal fathers for the fatherly role they are playing in stabilizing our states. Therefore, I want to seize this opportunity to hand over This new Toyota Jeeps, four of them. And this Toyota Jeep has no difference with the one His Excellency, their son, is using. We want wherever they go, they should be identified among the royal fathers that this is the Emir of Gwandu, this is the Emir of Yauri, this is the Emir of Argungu, and this is the Emir of Zuru. All of them from Kebbi State. So I don't want to waste much of your time. Let me start by the chairman of the Council of Chiefs, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, Emir of Gwandu. Toyota Land Cruiser for you, Your Highness. This is the allocation. And this is the key. SSG will bring the spare key. Yes. Your Highness, this is the key of your new vehicle. This is the allocation of your new car. Your Highness, this is the key for the Emir of Zuru, and this is the allocation letter.
Wannan rana rana ce mai ma'ana, mai tunani, da gwamna ya ga dama ya kirawo mu, mu zo da kanmu mu ga motocin da aka sai muna domin jaddada aikinmu na sarauta. Ba abin da za mu ce illa mu yi godiya, mu gode ma Allah, mu gode ma gwamna da shi da deputy nashi. To motocin ma sun yi mu tsufa. Don haka tsoho cikin tsohuwa, ba sai na ce akwai lalura ba. Don haka, Your Excellency, muna cike da godiya da yabo da sa albarka a samun wannan dama da aka ƙara bamu, aka san muna nan, aka ƙara girmama muna. To ba abin da za mu ce sai mu gode ma Allah. Tunani kullum aka tuna da uwaye, to an yi tunani na ƙwarai. Kamar yadda kullum nake cewa, musulmi muke, ma uwa ka roƙan ma uba, ba a iya biya wahalar da suka yi kafin ka zo, to kuma da ka zo ɗin fa wahala ce ake yi. To saboda haka, Your Excellency, kun ɗauki wannan nauyi, kuna nan kuna biyan mu, mu kuma abin da a bisa kanmu mu ma mu biya. Mu yi ta muku roƙon Allah a zauna lahiya, a yi ladabi, a yi biyayya. Wannan sha'anin ladabi da biyayya yana cikin abin da munan jihar Kebbi aka ta mana godiya, yana kuma abin da ya ƙara sawa muna zaune lahiya. So muna kira ga jama'a, ko kun zaɓi wannan gwamnati da kanku, me ya kamata ku yi? Ku yi mata ladabi, ku yi mata biyayya. Hankuri shi an maganin zaman duniya. Abin da duk ka yi hankuri za ka ga baya gare shi, in ka ƙi hankuri shi zai ga baya gare ka. So ba da dogon surutu ba, Your Excellency, muna godiya, muna addu'a, muna yabawa. Allah ya sa yadda aka fara lahiya a gama lahiya cikin farin ciki da godiya Allah. Allah shi ƙara jagora, shi ƙara ba da lahiya da zama lafiya. Don haka mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Tunawa da manya da uwaye Allah shi ba da alheri kuma wani iri. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu Kaurangwandu Talabijin, kun dai ga yadda bukin ya kaya a inda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya hannanta sababbin motoci ga masu alfarma sarakunan da ke gare mu a nan cikin jihar Kebbi, da fatar an yi kallon lafiya. A madadin jagoran wannan gidan talabijin, Alhaji Ya Ulele, da kuma sauran tawagar abokan aiki da muka zo wajen wannan bukin, Shatima Aliyu Haliru ne ke muku fata alheri.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.